Mijin Buzuwa, kashi na 65. To, yanzu kam ban san dai me zan ce muku ba, amma dai na san kun ji inda labarin Mijin Buzuwa ya ƙara ɗaukan zafi. Khadija dai kam sai dai mu ce masha Allah. Khadija maganin maza. To gashi dai matan ma tana maganin su. Ko da yake an ce maganin maza. To Allah dai ya samu dace. Anti Dahara suka ɗauki nauyin kawo muku wannan daddaɗan labari mai taken Mijin Buzuwa, yayin da Zainab Idris Makawa, shahararriyar marubuciyar da ta rubuto muku shi. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya, ai sauraro lafiya. To barkanmu da sake saduwa cikin littafin Mijin Buzuwa. Maryam ta bi su da harara, na ce ya haka? Ta zauna ta ajiye jaka da gilinta a gefe, suna gamawa suka wuce suka bar abin da suka ci abincin a wurin. Shegu masu kwaɗayi irin na iyayensu. Na ce Maryam, zuwanki ne katse mana jin bayanin nan da Mama Laraba. Yau dai kan an koro mana bayani. Na kora mata bayanin abin da yarinyan ta ce. Ido na zaro waje ta ce mun shiga uku, wato wannan mata a haka za ta mutu da bin bokaye da 'yan tsubbu. To yanzu ya za mu yi kenan? Tunanin da nake kenan. Na daɗe da sanin hakan, domin tun daga ranar da muka yi faɗa da ita na kasa gane kan AA a gidan nan, magana ma sama-sama muke yi. Ƙarewanta ma yau kan gaya miki ya fita, ko shigo wanda yake da safen bai yi ba. Kin gane? Ina gani ki bari idan yana gida ki je ɗakin ki gyara masa, sai ki buɗe filo ɗin a gaban shi ki nuna mai tare da tambayan shi wannan nasa ne. Idan kin gani, amma fa kafin nan ki duba tukunna idan gaskiya ne. Duk wannan sakacin nan naki ne, idan sakacin nan naki ne Khadija, da ke da mijinki. Kallonta ne tare da faɗin sakaci na kuma kamar yaya? Ta ce sakacin ku ne mana Khadija. Khadija ke fa malama ce, kin iya karatun Ƙur'ani, kin iya rubutu. Ƙarewanta ma ke fa mahaddaciyan Ƙur'ani ne, ban san meye matsalar ki ba tun farko Khadija. Kin yi laushi da yawa, baki abubuwan da ya kamata, baki kaza, baki kaza, baki kaza. Laraba ta ce ayya, abin ba haka ba ne yarinya, ke dai kawai Allah dai idan ya haɗa ka da waɗannan shu'uman matan to babu abin da za ka yi sai dai kawai ka miƙa lamuranka ga Allah. Jiya fa jifa fa ba fasa yinsa za su yi ba, kullum jifan ka ake, amma sai dai uwar ɗaki na tana ƙoƙari wurin ibada sosai ba kaɗan ba, na shaida wannan. Nan dai muka yi ta tattaunawa akan matsalan yarinyan har yamma ta tafi, kamar yadda bai damu da duba ni ba, ni ma haka na dage ba tare da na damu ba ko zuwa ɓangarensa. Ina ɗaki, wayana da yake gefe wuri, Laraba ta kawo mini ɗakin. Hajiya mama ce akan layi, mun gaisa ta tambaye ni jiki, na ce ai alhamdulillah. To yayi yaya, ina akwai canji a lamarin gidan nan naku ne? Ce mama ban kira shi ba kuma bai kira ni ba tun ranar. To ki yi haƙuri, abin da sannu za mu yi, domin kullum sharrinta na ƙara bayyana. A halin yanzu ma ana kan addu'a ne. Bayan gama wayanmu ne na fita falo, na ji ana sallama. Laraba ta leƙa, securitin gidan ne a ƙofa, ce Alhaji yana da baƙo a waje, ya ce a kira masa ɗaya daga cikin matan gidan ɗin. Nan ne ce baƙon ya faɗi haka? In ce eh. Sai da na duba kuwa na ga alhajin suna da zubi da alhajin gidan nan sosai, sai dai kuwa ya ɗan fi shi tsayi da haske. Na koma na ɗauki hijabi na fita, ban san shi ba, amma ganin shi da kakin soja a jikin shi ne sa na fahimci hakan. Da fara'a a fuska na nace a'a ya Surat, kai ne yau a gidanmu, sannu da zuwa. Ya amsa min tare da faɗin ko ke ce amaryar tamu? Na yi murmushi na ce bismillah, ka tsaya a waje. Ya ce na zo security gidan sun ce wai ya yi tafiya, duk da ban sani ba. Na ce eh, yana nan dai yau kan ban sani ba. Muka sauka, na zo, mun zo nan garin ne aiki, shine na ce kafin mu je masauki barin zo mu gaisa. Ashe dai mai gidan baya nan. Ban san baya nan ba, ai muna nan ya shigo daga ciki. Na fara tafiya ya biyo ni zuwa ɓangaren AA, na nufa da shi, na buɗe ɗakin na ce ya shiga tare da faɗin barin ka mai abinci, inda ya ce ya gode. Na fice a falo muka haɗu da Nafisa tana huci tare da faɗin dama na sani, har kwaso mazan naki ya kai haka ki ɗauko ƙato zuwa shashin mijina. Waye ƙato? Na ji yana magana daga bayan mu, ashe ya fito domin ba da saƙo a siyo mai katin waya, ya samu muna magana ba tare da ma mun san yana bayan namu ba. Sai dai ta kaɗu ba kaɗan ba daga ita, tana ganin shi ya nuna ta da yatsa tare da faɗin har yanzu wannan halin tsiyan naki yana nan ko? To na dawo ƙasan nan, ina nan a nan garin, kuma a nan gidan zan riƙa zama, mu zuba ni da ke. Zan zauna da ku kwanaki 2 kafin in koma. Kar ki ji na ce kwana 2 ki yi tunanin kwana 1 2.
Na ji daɗin da na tarar da ke a gidan nan. Ni karan kaina na ji daɗi har raina da ya hakan ɗin. Ya nuna ta da yatsa tare da cewar, ki nitsu, zaman da zan yi a gidan nan to ko mijinki bai isa ya taka ne ya kamin wani abu ba. Ya san halina, ba raga mishi zan yi ba, balle ke banzan banziya. Murmushi ne na wuce ɓangare na, na ce wa Laraba, yau dai muna da bako, yaya Sirat ne ya dawo, kuma ya ce a nan zai zauna tare da mu na kwana 2. Abinci lafiyayye na haɗa mai tamkar wadda zan haɗa wa AA. Na kai mai dining na ajiye, na ƙwanƙwasa ƙofar na ce abincin na kan tebur. Ya leƙo tare da faɗin ya gode, ya na fita. Sai da na koma na sake faɗa wa Laraba, wai mai gidan ya yi tafiya. Ta ce ikon Allah, shine ba sanarwa. Kar ki damu, yanayi ne, Allah ya sauke ni lafiya, addu'an da nake koyaushe kenan, bani da lokacin ɓatawa a rayuwa. Nafisa kuwa a ɓangarenta, fafatawanta da Sirat ne yasa ta shige ɗaki sukuku. Nan ta kira madan, tana ɗauka ta ce kina ina yanzu? Ina ta ce wani matsala ne ya faru yanzu? Ta ce wannan ɗan iskan ne ya zo gidan yau kuma, baki ga yadda na kaɗu ba domin mugun tsoronsa da nake ji a rayuwa. Madan ta ce ki ɗebi wannan tsoron ki fitar gefe ki nuna mishi shi ɗin. Yaushe za ki tsaya kina damuwa da wani ƙanin miji yana baki tsoro kamar ke yanzu? Nan ta fata ba ta ƙwarin gwiwa kan zaman da zai yi a gidan ɗin, kada ma ta saurara masa. Ta san AA ba zai yadda ba a mata wulaƙanci. Iyakanta da shi dai in kai mai, iyakana da shi in kai mai abin karyawa kafin ya fita, idan ya dawo da daddare in kai mai. Yau dai ya kasance weekend ne, babu inda zai fita, yana ɗakin a kwance. Daga can yana jin dararrakunsu. Ya sauko ƙasa ya samu wani buzu zaune yana sharara musu labari, dariya suke. Yana zuwa kuwa daga sama tun kan benin ya fara faɗin, mene haka za ku zo ku dami mutane da surutu? Baki ɗaya suka mai da kallon su gare shi, inda ya sauko ya ce waɗannan daga ina suke haka? Ya nuna namijin ya ce tashi ka fice daga gidan nan kafin mai wani abu. Cikin ƙarfin hali ta ce ya fice daga gidan nan, gidanka ne, gidan ɗan uwana ne. Ba zai fice ba. Nan kuwa juya da tunaninmu ya koma ne, ashe bil ɗin da yake bil ya je ɗaukowa. Yana zuwa kuwa ya yi azaman tashi buzun nan, nan kuwa ya make shi, sai gashi ya zube ƙasa, duka ya fara mai ta ko'ina. Ai kuwa da sauri sauran nan suka miƙe suna kururuwa. Ihunsu da muka ji ne ni da Laraba muka fara rige-rigen fitowa. Ganin hakan ne yasa muka ja da baya daga ƙofa muka tsaya kallon abin da ke faruwa. Sauran wajen mazan da suke wajen suna dafa shayi, nan suka shigo gidan inda ya haɗa da su, nan ya fara aika musu da duka da bil. Hankalina ya tashi, roƙon shi nake yi haƙuri. Nafisa kuwa wuri ɗaya tana manne da ƴan uwanta, sai kirma suke yi matan duka a haɗe wuri guda. Ya ce zan yi maganin ki a gidan nan tunda ku shegu ne, karuwan banza karuwan hofi. Daɗi na ji a raina ba kaɗan ba, yau na ga mai maganin shegu ya zo gidan nan. Ya juya wurina, duk waɗannan a nan gidan suke? Na gyaɗa kai, ya ce ya yi kyau. Zaro ido kawai ya ce duk wannan taron a nan suke? Mutum fiye da 20? Sai ƙwarai kuwa a nan gidan suke ya Sirat. Wai ma tukunna ya kan wani irin mutum ne wadda ba shi da hankali bare tunani. Gidanka ba za ka zauna kai da iyalanka ya zama happy family ba, sai waɗannan kwamatalan banza dangin tsiyan zai tara. A daidai lokacin ne Maryam ta shigo ta samu an gama rikici yana musu sababi. Nan kuwa duk suna ɓoye suna rakuɓe. Ɓangare na muka shiga, abinda muke yi kenan sai labari muna dariya muka ji an yi nokin. Laraba ta duba ta ga shine a tsaye ke tambaya na ina ina, ta ce gani a ciki, ki ce mata zan shigo. Nan ta juya ta faɗa mini. Bayan mun shirya ne ya shigo. A wannan karon ya canza kayan jikin shi zuwa jallabiya, ya zauna tun ban mai iso ba ya ce madam gurin ki na zo, sai dai na ga kamar kina da baƙuwa. Na ce babu komai. Ya ce ayya good, zan tambaye ki wani abu ne game da gidan nan, da fatan zaki ban amsa yadda nake so, kar ki ɓoye min komai. Insha Allahu idan na sani zan faɗa ma yaya. Good. Buzayen nan su nawa ne a gidan nan? Ban san adadin su ba. Baki san adadin su ba ƙwarai. Ya girgiza kai. Sun kai tsawon wani lokaci? Ban sani ba, domin tun da aka auro ni suna gidan nan, a nan na same su. Kina nufin kenan duk daɗe wannan da aka yi a nan gidan suke tare da ku? Sai ƙwarai kuwa. Wani irin rayuwa kuke haka? Ta ya za a yi mutum ya rayu a haka? Eh, wani irin mutum ne da zama da shi ga baki ɗaya sai a hankali. Gaskiya babu lissafi. Dan zaman nan da mutanen nan suke sun takura min sosai. Babu dama mutum ya dawo da gajiya ya huta su dame shi.
Kar ki damu, zan yi maganin abin da yardan Allah. Maryam ta ce, mun gode yaya, abin da ya babu daɗi. A halin yanzu dai gidan ya ɗan samu kwanciyar hankali kaɗan. Kar ki damu, duk da bani da lokaci, to zan jira har ya dawo. Nan ya tashi ya fita ya nufi wani ƙofar inda ya kira wani buzu ya ce maza ya ƙidaya masa mutanen gidan duka nawa ne. Na fito domin rakiyar Maryam, na tarar da su yana zaune kan mota. Muka gaida shi tare da faɗin za ta koma ne. Na ce eh to bari na sauke ta mana, ni ma zan shiga gari ne. Na yi mata sallama. Ya koma gidan ya yi shiru kamar babu taron da suke cikin nan. Na ce soja wuta, soja wuta, ga wuta ga harbi, don dole dai yau kowa ya nutsu ba don Allah ba. Bayan sun fita ne ya bugi cikin Maryam domin ya ji abin da ke faruwa. A nan dai ya fahimci ashe da abubuwan da na ɓoye masa. Maryam kuwa ta zayyana masa komai. Washe gari kuwa na yi code baka, na yi baƙi na cosmate ɗina da suka zo domin suna ƙorafi tun da na yi aure ba su zo ba. Mun daɗe da su kafin na fito zan raka su, na tarar da motar AA ta shigo gidan, ban ko kalli inda yake ba, balle na yi masa sannu da zuwa. Kallon mamaki yake mini daga inda nake. Mun gama magana suka ja motansu suka tafi muna dariya. Bayan sun tafi ne na juya na shige ciki, ban bi ta kan shi ba. Wai ashe hala hakan da na masan ne ya ji zafi. Lokacin da na shiga ban faɗa wa Mama Laraba ya dawo ba, na shige ciki don sallar la'asar. Ina sallah ya shigo, bai sauya ko kayan jikin shi ba. Na ji muryan shi suna gaisawa da Mama Laraba. Ta mai sannu ya leko ɗakina. Sallah nake a tsaye, ya yi min ya ƙara min kallo. Daga haka ban katse ba, sai da na yi addu'a na miƙe ina naɗe sallaya na, na ji muryar shi yana faɗi, ke baki san na yi tafiya ba ne da ba za ki iya yi min sannu da dawowa ba? Da za ka tafi ka faɗa min za ka tafi ne? Da za ka zo kana tsare ni da maganan wai ban maka sannu da dawowa ba? Abin da kuke yi a gidan ba kai da ita ba ne? Na yi faɗan haka tare da nufan ɓangaren durowa na don aje abin sallah na. Ya ce, kina nufin kenan sai na zo na ce miki zan yi tafiya shine za ki min sannu da dawowa? Wannan wani irin wulaƙanci ne? Ba zan fa iya da wulaƙancin da kike min a gidan nan ba. Ba za ki zo ki gaishe ni da dawowa ba, ba za ki gaishe ni da safe ba. Na zauna a bakin gado ba tare da na ce mai komai ba. Ce, kina ganin wannan rayuwar da kika ɗauko a hakan zai fishe mu ni da ke kenan? Ban mishi magana ba, ya ja tsaki ya fita. Na bi shi da harara tare da faɗin ƙarfin hali, wai ɓarawo da sallama. Yanzu wani laifi kuma mutum ya da za a zo a yi abin da ba shi ba? Falo na fito na samu Laraba tana zaune, tana gani na ta ce, ina jin dai ba wani abun kika yi ba kuma. Na ga mai gidan ya fita rai a ɓace. Ki rabu da shi mana, wai ya zo yana min magana wai ban mai sannu da zuwa ba. Lokacin da zai tafiyan ya sallame ni ne, balle kuma da zan tarbe shi da sannu da dawowa. Babu komai ai, ki daina wannan lissafi mana yata. Hakan bai yi ba fa, mijinki ne, saman ki yake, kuma aljannar ki yana ƙasan shi. In kika wulaƙanta shi, aljannar ki kika wulaƙanta. Mama, ki bar zancen aljanna mana. A nan gidan akwai batun zancen aljanna ne, gidan da babu tsari na Ubangiji? Dole zan masa haka mama. In na gaishe shi gaba zai min fiye da haka. Babu wani abin nan. Ba haka ba ne yarinya, mijinki ne fa, ba zai yiwu ki biye masa ba. Ni kuma kin ga mama ba zan bari yana wulaƙanta shi ba, yana bin umarnin wata saboda kawai ya gyara mata rai, ni kuma ya min abin da ba haka ba. Wato yanzu hankalin shi ya fara dawowa gare shi, don yanzu ya zo yana so kenan ya lallashe ni ya ci banza. To ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Don haka ba zan yi hakan ba, bare ya wulaƙanta ni. Ki haƙuri tun da ya sauko yanzu, ba gashi har ya biyo ki ɗakin ki ba. Inda yana tsoron ta ai ba zai zo ba. Ki ci gaba da addu'a, tunda yanzu ma ina ga Allah na karɓan addu'an mu, tun daga lamarin ya zo sauƙi har ya gane hakan. Bai gane komai ba kuma mama, ki bari dai kawai ki gani. Lokacin da aka yi hakan za ki fahimta. Ni kuma ina haihuwa idan na tafi gidanmu to sai an neme ni. Ba zan zauna ana min wannan cin kashin da ƙuruciyana ba, ba zan ɓata lokacina a kansu a banza ba. Sai dai iyayena ne su yi haƙuri tunda ba su suke zama a nan ba. Na san abin da ni na san abin da ake mini. Abincin dare bayan mun gama ne na ɗauka na yi sallama na kai wa Suras. A tare na same su a falon sama. Daga gani dukan su ransu a ɓace yake. Muryar Nafisa na ji tana faɗin, akan me zaki kawo mai abinci, a gurinki yake ne ko mai kayya? Ke zaman shi a wurinki ya dama, rayuwanki yana nan a haka. Ni ga wadda na kawo wa abinci ba shi ba, da ya ci da kar ya ci duk uwar ubansu ɗaya a wurina. Waye ya kira ki gurin nan, ko an faɗa miki sa'anninki ne a nan gurin?
Suraj ne ya yi magana a hasale yana kallonta, amma dai ka san gidan mijina ne nan kuma ina da dama in na shigo ko? Gidan nan babu wanda zai min shamaki. Na ɗauka gidan ubanki ne ba gidan mijinki ba. Zaro ido shi kanshi AA ya yi kamar yadda na zaro, ya nuna mata ƙofa tare da cewar fita tun kafin na tattaka ki in lalata ki a nan a gaban mijin naki, ba uban da ya isa ya hana. Tunda shi ya ɗaure miki gindi ki iya shegen da kike yi saboda nan wuri kika samu. To ni na yi miki iyaka, na kuma yi miki shamaki da nan har ranar da zan bar gidan nan. Kallon AA ta yi domin tana so ya yi magana ce, ki fita, ba zan iya da halin Siraj ba, kin ji dai abin da ya faɗa. In kuma ya aikata abin da ya ce babu abin da zan iya yi, ɗan uwana ne, ƙanina ne. Ta ce to, da sauri kuwa ta juya, sai da ta yi nisa ce, waye da girki a ranar da ya tafi a cikinku? Kallo na yayi na dukar da kaina ƙasa, ya sake maimaita maganar shi cikin tsawa. Ita ce, ban san yayi tafiyan ba. Ya ɗago yana kallon ɗan uwan nasa tare da faɗin, me yasa buroda kake haka? Me yasa hakan yake faruwa a gidanka? Kwata-kwata ba za ka zamo adali ba. Akan wannan shashasha mara mutuncin za ka watsar da matar kirki wadda ta san mutuncin mutane take ganin girmama su, za ka ɗauko wata karuwa ka kawo ta gidanka, suna nan suna cin kasuwa. Ina da kes da su da dama domin na samo bayanai a kansu. Gobe-goben nan ina son duk wannan taron su bar gidan nan tun suna shaida kansu. In ba haka ba kuma na turo sojoji gidan nan har kai ba za ka tsira ba. Sannan kuma zan san me zan yi a kai. Ke kuma wato kin zauna wannan banza shashashan tana juya ku kamar ta samu waina. Daga yau ni Siraj Abdurrahim zan ɗau mataki. Ki miƙe, tana miki tsiya ki kira ni, ina nan a garin Abuja har wani lokaci. Na san zuwa kam zuwan nan ba alheri ba ne, zuwanka ba alheri ba ne. An turo ka ne dama ka kore ni ko ta halin yaya a gidan nan, to babu inda zan tafi, ‘yan uwana ma kuma ba inda za su je. Ai ba kai nake aure ba, ɗan uwanka nake aure. Za ki fahimci ba ki da wayo. A ranan ma ƙyale ki ne idan mijinki baya kusa. A halin yanzu kuma a gaban mijinki zan lallasa ki in tattaka ki. Ganin yana magana AA bai ko ɗago kai ba ne bare ya kalle mu, sai wayan shi da yake lallatsawa kamar ma baya nan a wannan wurin ake drama. Abin har ya bani mamaki, har na bar gurin cike da mamaki nake, wai shi AA wani irin mutum ne wadda baya iya taɓuka kataɓus a gidansa. Ƙaninka ya zo yana shimfiɗa doka a gidanka, kana zaune kana sauraro ba tare da ka furta wani magana ba. Na kasa ɓoye mamaki na sai da na faɗa wa Mama Laraba abin da ke faruwa. Dariya ta ce ba za ki shiga tsakaninsu ba. Tun suna yara an ce haka suke, inda suka taso dama su uku ne, da shi da Yusuf da kuma ƙaninsu Surajin wanda ya taso tamkar abokinsu. Kin gani? Yusuf ya zo ya zama ɗan gida. Yusuf ne dama ake tunani shi da AA ɗin idan ma ta matsa a kanta zai iya mai da haushi na rashin mutuncin da take yi wa ɗan uwan nan nasa. Kar ki sha mamaki, duk abin da ya faɗa kuma zai yi, ba abin da kuma shi mai gida zai iya. Allah ne ya karɓi addu'ar mu ya jefo aikin shi nan har kuma ya zaɓi zama da ku, mutumin da ba shi da sauƙi ko kaɗan, kowa ya san shi ba da kika gan shi nan ba dariya yake ba saboda rashin mutuncin shi ya suna. Washe gari ina ɗaki a kwance na ji kururuwa yana ta dukan mutane da bil akan su fito. Ashe dai Nafisa ne ya shaƙe ta, yana nan fiska a murtuƙe, ya sa baƙin gilas tare da kakin sojojinsa. Yana nan a cikin kakin sojojinsa sai umarni yake bayarwa. Nafisa na faɗin sai dai ita ma ta bi su, ya ce ki bi su man tafi nono fari. Amma yau babu buzun da zai ƙara kwana a gidan nan. Kaf mazan da matan bai bari ba sai da aka kwashe su a karo na biyu, da fatan bana fatan su ƙara dawowa daga wannan, kada Allah ya dawo mana da su. Ranar Laraba ta sha aiki, sawaye duk kujerun da suke falon sai da aka kwashe su aka fitar. Hatta tibin da suke falon, komai na na'urorin nan sai da ya fitar da su aka canza sabi na gidan kaf. Nafisa kuwa tun da ta fita ban ji ɗuriyanta ba, shi ma mai gidan ban sake jin shi ba, ashe wurin su ya tafi domin nema musu wani gida da za su zauna a wani unguwa. Sai da daddare bayan ƙarfe 10 ya shigo, lokacin har na kwanta ma mun rufe ɓangaren mu, ya zo yana ƙwanƙwasawa don waya a kashe take tun da zan kwanta.
Laraba da take falo ne ta buɗe mishi ɓangaren mu ya shigo yana faɗin, "Tana ina ne?" "Tana ɗaki." A nan ya same ni a kwance. Na farka daga baccin da na fara. "Kun kwanta ne?" In ya ce. Na ce eh, saboda haushin shi da takaicin da nake ji a raina. Hakan yasa bana ganin sauran girman shi kamar yadda nake gani a da. Ashe ba ni, ashe abin da ni ban sani ba shine waya Sirat suka yi da Hajiya, yake tambayanta AA zai zo Abuja, yana son sau wai yana so ya je Abuja, zai sauka a gidan AA. Hajiya ta sanar da shi kafin ya samu wuri. Murmushi kawai ta yi akan Hajiya ta sanarwa AA zai sauka a gidan shi kafin ya samu wurin da zai zauna. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Za ka iya zama gidan ɗan uwan nan naka kuwa?" Ya ce, "Saboda mai Hajiya, ba ɗan uwana ba ne?" Gidan shi ya koma kamar tashan buzaye ne, duk wanda ya je baya marmarin komawa. Nan ta kora masa bayanin halin da gidan ɗan uwan shi yake cike, ce, "Kar ki damu, zan yi maganin abin insha Allahu." Wannan shine mafarin turjiyan da ya yi na zuwa gidan ɗin, wanda ya watsa kowa, bai bar ta ba da kowa, sai da ya ce duk su watse, idan tana son mai aiki a nema mata 'yar ƙasar nan. Ranan ko sun sha zagi dangin uwa kakab, har ma da Yusuf, abin ka dai ba a cewa komai. Ta inda suka tasa AA a gaba, sai da ya nema musu wani gidan da suka tare a ciki, akan idan ya nema musu gida kafin su tattara su koma gida. Wannan takaitacce kenan a cikin Mijin Buzuwa kashi na 65. A halin yanzu gidan AA tamkar babu kowa a cikinsa saboda shirun da yake gidan. Wani lokaci muna fitowa falo mu zauna mu yi ta hira da mama, yaran Nafisa wadda in ta fita ta bar su a gidan da farko su ne da su take fita zuwa unguwa, daga baya kuma ban sanya aka yi take barin su a gida ba. Tana fita ta je ta wuni, in ta fita sai dai su wuni da yunwa idan dai ba ni na ba su abinci ba. Babu wani dogon shiri tsakanina da mai gidan tun wancan clash ɗin da ya faru. Yusuf ma yanzu ya ɗauke kafansa a gidan. Gida nake son zuwa, na kai sati ina bin shi da zancen yana zamin rai akan zuwa na gida. Wai sai na haihu zan tafi. Na dage akan maganan. Bai amsa min ba, sai da ya dawo ya same mu a babban falon gidan muna hira. Samira ke ba mu labari, ina riƙe da yarinyan gurin Nafisa a jikina, abinci nake bata. Kamar yadda ya saba shigowa ya dawo daga gurin aiki a kasalance muka gaida shi, ya samu guri ya zauna. A Hisan ya tambaya mamansu, ta ce ta fita tun da safe. Ya girgiza kai tare da faɗin, "Ina so ranar Friday ɗin nan zan yi tafiya, ki shirya za ku je gida, za ki je ki duba su, za ki yi kwana 3 a can." "Oke" kawai na faɗa, yana kallon fuska na, nema ina kallon shi. Kwana 3, wannan daɗe wanda na ban je gidan ba ne za a ce kwana 3, ina ma laifin sati ɗaya, ai da dama dama kenan. Idan za ki wuce kwana 3 a fasa tafiyan kawai sai kin haihu. Tun a wannan ranar na fara shiri na, na shiga ba kaɗan ba, na shiga kasuwa, na yi wa Maryam magana, muka yi musu tsaraban da zan kai gida tare da Mama Laraba zan tafi domin barinta a gidan ba zai yiwu ba. Nafisa bata san da zancen tafiya na ba sai ranar da za mu wuce. Na je sallamanta har ɗakinta na same ta, "To zan tafi gida, sai a yi min gafara. Na aike ki ne da zaki sallame ni?" Dariya na yi na ce, "Akwai rai ai akwai mutuwa, don haka ba don ke na zo ba, saboda in sauke nauyin haƙƙin maƙwabtaka ne." Daga haka na fito abina, na samu mama a ƙofa tana jira na. A waje na same ta muka fita, na ga motar AA, motar shi na shiga, ya ce za mu tafi da motar ne. Nan ya ƙara jaddada wa direba ya ja mu a hankali banda gudu. A raina na ce, ka jifa ka ji wani kinibibin banza na maza kamar wata wacce ya damu da ita. Abin mamaki har da Hilux ɗin da take biye da mu a bayan mu ɗauke da kaya na tsarabar da ya saya mana. Ban san da wannan sayayyan ba sai a halin yanzu da motar mu zai tashi ya ce, "Tsaraban ki yana ɗaya motan." Ban mishi godiya ba muka ɗaga daga wurin ɗin. Ina mamakin shi wai zai gan, ina mamakin wanda za su ganni da tsaraban tarin arzikin nan, wai kuma a ce babu zaman lafiya. Ba zai yiwu ba, idan na faɗa ba za a yadda ba. Ya gama ɗaure ni ta wannan fannin, maza sun san kan sharri ba kaɗan ba. Na ja bakina na tsoke a kan hakan ɗin saboda babu wanda zai yadda da wani matsala, babu ma wanda zan kawo masa zancen ya yadda. Duk da dai faɗan da ya yi ma direba, hakan bai hana shi sharara gudu ba. A ƙanƙanin lokaci muka iso garin Mina. Wani daɗin da na ji a raina da ya kama ni, na sake limshe idanuna ina mai jin daɗi a raina. Gidanmu ba baƙon wuri ba ne ga direban. Na yi mamaki tare da kwatance, ba tare da na masa kwatance ba ya je har ƙofan gida. Na yi mamakin ganin sauyin da aka samu a gidanmu ba kaɗan ba. An yi rushe-rushe, an yi gini na zamani. Da mamaki na fito daga motar, sai kallon gidan nake yi. Na yi musu gaisuwa, na samu daga wurin samarin da ke zama a opposite ɗin gidanmu suna zaman kashe wando.
Waɗannan samarin ne suka taso suke ƙoƙarin shigar mana da kayanmu cikin gida. Yaran gidanmu ne suka fito a guje suka tarbe mu. Nan su muka rungume juna da su muna murnan ganin juna na yaushe rabo. Ciki muka shiga, Laraba tana biye da mu a baya. Mamanmu tana nan a tsaye ta kasa ɓoye farin cikinta, da fara'a ta tarbe mu a fuskanta. Da gudu na ƙariso na rungume ta cikin farin ciki. Kina da hankali ko kike gudu da tsohon ciki? Na ce, mama, ki bari mana na yi farin ciki don Allah, ina cikin yake? Ina kallon kaina na sake rungumanta, ina jin wani abu har cikin raina. Mun shige ciki inda samarin nan suke ta faman shigo da kayan tsaraba gida. Sai kallon ɗakin mamana nake. Na ce, mama, ni fa na kasa fahimtar wannan sauyin da na gani a gidanmu yanzu. Ki bari ki huta mana sai ki ji komai da ke gudana, ko da bakin babanku ne idan ya shigo. Ni ma haka na ga wannan aiki. Allah sarki, ɗan uwa mai daɗi. Ƙanina ne Nasir ya zo da gudu yana kawo min tsaraba inda ya gama komai. Allah sarki, na ji daɗi ba kaɗan ba. Nan na baje falon mama ina cin abin da ya kawo mini, bambarana. Bayan na ci ne na kora da ruwa, iskan fanka na buguna, bacci ya ɗauke ni. Bacci na yi sosai a wurin sai da mama ta tada ni domin sallah. Direban da muka zo da shi ta sa an kai mu direba abinci da komai. Yanzu kika tuno da shi, an kai masa mana abinci sun ci ma, suna can da Alhassan ya kai su, su ma su samu su huta. Laraba fa? Na tambaya. Ta ce tana can ɗaki tana sallah. Na miƙe domin zuwa na yi sallah. A nan kuwa cikinki ya girma da yawa, anya ba ɓatan wata kika yi ba kuwa? Kun yi ƙidaya da kyau kuwa? Ai ina zuwa awo mama, su ne suka faɗa min cikin ne ya yi girma kamar ba na fari ba. Na gani dai kawai haka. Maman, war magana, kina sa ina jin kunyanki. Ikon Allah, zancen ciki ina abin kunya, kamar ba mai uba ba. Ciki ciki cike da gatan shi ne zaki rinka wani noke-noken jin kunya. Bayan na yi sallah ne daɗin mu ya dawo gida, inda muka zo da murna muka tarbe shi. Ya ji daɗin gani na da ya ce, "That is my girl Khadija, ke ce kika zama wata big mama haka?" "Oh my lord daddy, har da kai a cikin yamin sharri." Ya ce, "Come on my daughter, zo nan na ƙara ganin ki." Dariya na yi na je wurin shi, yana kallo na ya dafa kaina. Ya ji daɗin gani na. Mun ɗauki lokaci muna hira a wannan wurin, yake faɗa mini irin alhairan da AA ya musu. A raina na ce munafuki. Wato ya gama sai ya gama da ni, yarku tana cikin matsala, yana gana mata azaba tana tasku, yanzu kuma ya zo yana kyautata muku. Duk abin da zan faɗa ma ba za a taɓa yadda da ni ba. Ga wannan uban tsaraban da ya lodon, dole ne ba za a yadda in ce ba mu zaman lafiya ba. Ni zan fara kawo, yaushe ma zan fara kawo ƙorafin zaman da nake a gidan shi a gaban su? Wallahi ba za su yadda ba. Hakan yasa na ja baki na yi shiru. In mun keɓe da mama ne da take ita mace ce nan za ta taimaka min da shawarwari. Washe gari aka fara raba tsaraba na nesa da na kusa. Na shirya domin kai musu ziyara. Babu lokacin da zan ja, dole ne ya sa ban huta ba na fara fita. Gidan ya so ba na je, a can muka kai ƙarfe 8 inda muka dawo gida. Shine na ƙarshe gidan da na je. Na keɓe da mama, ita ce ta fara kawo min maganan tana faɗin, "Na ji daɗin ganin ki a haka Khadija, ina kwana da zancen ki a raina, da shi nake kuma tashi. Na sha mafarkai marasa daɗi a kanki." Da na je gidan mai kullele na ƙarasa zancen har beji inda na je na ga baba a can, ya bani addu'o'i da zan dinga yi akan ku. Yace idan kika zo in sanar mishi. Tun jiya da kuka iso na tada Alƙasim ya sanar mishi da zuwan ku, ya ba da saƙo a kawo miki wannan saƙon, gashi nan. Ta ɗauko rubutu ne da hayaƙi, ki yi shi a nan gidan, ba ma sai kin je wani wuri ba. Insha Allahu za ki samu sauyi. Insha Allahu ki zo, ba sai kin kai ga haihuwa kamar yadda ya ce ba. Na ce, mama, na san kin damu da rashin zuwa na. Nayi na yi in zo, ba laifi na ba ne. Tsoron daɗi nake ji akan umarnin da ya bani ne kawai a hakan hakan. Ai daɗin ku haka yake, ban san halin nan nashi yaushe zai sauya ba. Idan na matsa masa da magana sai ya ce ina son na kashe muku aure ne ko me. Zuwan da na yi ma akan haihuwa na ne, na matsa mishi zan zo don irin abin da za a aiwatar na haihuwan ɗin ne yasa ya ce na zo da kuɗi wadda zan bar muku na laruran haihuwa da shi idan Allah ya sauƙi lafiya. Magani ta ɗauko ta fara min bayanin su tare da faɗi, idan kin gama a ɗebo garwashi ki hayaƙin nan yanzu ki kwanta. In kika kwanta za ki yi mafarki da wani abu, duk abin da kika yi mafarki zai tsaya miki a rai, to ki yi taka tsantsan da abin ɗin muddin ya tsaya miki. Rubutun nan kuma gashi nan, idan kin tashi ki je ki wanka, in kin yi wankan ɗin ki zo ki shanye rubutun nan baki ɗaya, sai kuma ki hayaƙi da wannan, wannan kuma a jikinki za ki shafa, sai ki ƙara da hayaƙin kuma.
Ki tashi yanzu, gashi nan, ki je ki yi kafin dare yayi. Inda tana faɗa na miƙe na tashi na yi kamar yadda ta ce. Na fito na samu tana zaune tana jira na da garwashi a gabanta. Hakan ya sa nema na ce to alhamdulillah, mu haɗu a littafi na gaba. Tare suke. Na bar ku lafiya.